Shifa'u TV, farin cikin ku shine burinmu.
أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Barkanmu da ƙara saduwa a cikin wannan tasha namu na Shifa'u TV, inda yau insha Allah za mu yi karatu ne akan burjin sauro na namiji. A inda a baya mun yi karatu akan himlu namiji da na mace. To yau insha Allah burjin sauro za mu yi namiji, insha Allah na macen zai biyo baya. Kamar yadda aka sani ne, shi burjin sauro turabi ne shi. Sauro turabi ne, kuma a jerin burjai shi na biyu ne. Yana ɗauke da tauraron Zaharatu ne. Wato ranarsa ranar Litinin ne, ranar da ya fi sharafi kenan. To wannan dai littafin Abama Ashirin Falaki ne muke karanta, kar a manta. Shi mai burjin sauro mutum ne mai tsayi madaidaici, yana da faɗin kafaɗa, kuma yana da faɗin goshi, kuma da yawa daga cikinsu suna son sa hula. Idan kuma ya fara abu sai ya ga ƙarshensa, ma'ana ba irin mutane ba ne wanda idan daga sun fara abu sai ga sun ba sa kai ga ƙarshensa, suna irin give up ɗin. A'a, shi baya give up gaskiya, komai wahalar abu yana so sai ya ga ƙarshensa. Sannan sauro yana da faɗin fuska, yana da faɗin fuska. Sannan yana da yalwan gashin gira. Sannan ƙafafuwarsa, in ji Abama Ashirin Falaki, ƙanana ne, yana da ƙananun ƙafa. Kuma sauro yana da haiba da kwarjini sosai. Kuma yana da kyawawan ɗabi'u. Shi sauro yana da kyawawan ɗabi'u, kuma yana magana, idan sauro yana magana ana fahimtarsa ƙwarai sosai. Yana son yawo, yana son yawo sosai, kuma yana son sa kaya masu tsada. Ɗan gaye ne, yana son sa kaya masu tsada sosai. Sai dai ta ɓangaren abokai kuma, abokansa dai ba sa kyautata masa. Wasu suna son, wato shi sauro dai mutum ne wanda yake son kyautata wa mutane, amma kamar abokanansa shi yana son kyautata musu, amma gaskiya su ba sa son sa. Ko da su nuna mashi soyayya a fuska, yawanci daga cikinsu ma suna son wani abu na rashin jin daɗi ya same sa. Kuma shi kuma a kullum dai yana son ya ga abu na alkhairi ya same su. Sai dai duk da wannan abin da suke ƙulla masa, Allah yana kare shi daga dukkan makircinsu, saboda kyawun niyyarsa a gare su. Shi yana da kyakkyawan niyya a gare su. Sannan sauro yana da ɗan jiji da kai, yana dai da yawan mahassada, yana da tabo a kansa ko a bayansa ko a cibiyarsa. Wato a shi wannan za mu kawo shi daga baya, za ku ji a fuskokin, za ku ga su waye ne. Akwai a fuska ko ta ɗaya tabo a kansa, akwai wanda yake da shi a bayansa, kana kuma akwai wanda kuma shi sauro. Wato wannan dai shi ne a taƙaice. Kuma sauro yana mutum ne gaskiya mai arziki, yana da arziki ta ɓangaren noma ko kuma haƙan zinari ma, idan ya yi gaskiya zai samu alkhairi. Kuma sauro dai gaskiya mutum ne mai surutu, yana surutu, yana son ya tara 'yan mata kuma ya ta musu, ta ba su labari. Wannan abin yana burge shi, abin yana son haka. Yana son ya dai ga irin dai mata sun kewaye shi, ba wanda suke saurara sai shi ɗin. Yana son wannan. Sai fuska ta shiga fuskokin.
Kamar yadda muka faɗa ne, idan kana so ka san wane burji kake, za ka haɗa sunanka, adadin sunanka da sunan mahaifiyarka, sai ka cire da 12. Abin da ya saura to shine daga lamba 1 zuwa lamba na 12, abin da ya saura to shine burjin da kake. Idan na ɗaya ne ya saura, na biyu ne, kana Sauro. To wayannan karatuttukan su ya canza karatun. Wannan muna yi ne akan Sauro namiji kuma. To fuska ta ɗaya kuma, idan kana so ka san wace fuska kake, bayan ka haɗa adadin sunan naka da sunan mahaifiyarka, sai ka cire da uku uku. Idan ɗaya ta yi saura, kana fuska ta ɗaya. Idan biyu ta yi saura, kana fuska ta biyu. Idan uku ta yi saura, kana fuska ta uku. To aka ce shi Sauro fuska ta ɗaya shine wanda tauraron Waɗarudu ta kalle shi, yakan iya kasancewa mutum mai yawan ɗabi'u, mai faɗin goshi. Wato shi fuska ta ɗaya yana da kyawawan ɗabi'a kuma mai faɗin goshi, kuma suna da ilimi. Sannan a wannan zamanin za ka ga Sauro suna yawa, to irin kamar irin fuska ta ɗayan nan a wannan zamanin yawanci za ka gansu su ne suke irin aikin abin da ya shafi police ko kasuwanci ko kuma dai duk dai wani irin dai aiki dai ta ɗamara wanda ya shafi kamar mu ce EFCC, police activities hakan nan. Wanda za su je su yi bincike da sauransu. Yawanci gaskiya yawancinsu za ka gani. Akwai ɗaya daga cikin polisawa ma na namu na nan Najeriya wanda ya yi suna ƙwarai ƙwarai. Da zan kama sunansa za ku gane shi. To shi ma gaskiya burjin Sauro ne. To amma sabida wannan dai kawai dai ba sai mun kama suna ba. Shi Sauro fuska ta ɗaya, shi wannan fuska ta ɗaya wato yana da baƙin gashin gira, mai baƙin idanu ne, wato idanuwan nasa baƙin baƙi ne kuma farin fari tas ne. Sannan ya iya magana, ga shi da iya tsara mata, ya iya tsara mata kuma suna da surutu, kuma zai iya kasancewa yana da tabo a hannunsa na tawadan Allah kenan, ko kuma na ƙonewar wuta, ko kuma wani wato yankar wuƙa a hannunsa. Ma'ana dai shi wannan fuska ta ɗaya, idan ka duba ka ga cewa kai Sauro ne, ta hanya mafi sauƙi da za ka gani, za ka ga cewa a hannunka, imma a hannunka kenan, imma kana da tabon Allah, menene? Tawadan Allah a hannunka, ko kuma ƙonewar wuta, ko kuma yankar wuƙa. Akwai dai wani tabo dai a hannunka za ka gan shi a hannunka. To hakan yana nuna kana in dai Sauro ne to kana fuska na ɗaya. Yana samun ɗaukaka a rayuwarsa da arziki wanda yake wadata da shi, amma ya bi al'amuransa a hankali saboda yana da yawancin kai dai fuska ta ɗayan nan duk kana in dai a sahihin lokaci ne aka haife ka, kana samun arziki da wadata a rayuwarka wanda za su ishe ka. Sai dai Abama Asharar Falaki yana baka shawara cewa ka bi komai a hankali. Wannan gaggawan da kake yi, to ka rage shi, don saboda shi wannan gaggawan shi ke kawo maka matsala. Wani lokacin ba za ka tsaya ka fahimci abu ba, sai ka je ka aiwata shi. To yin hakan idan ka yi shi yake kawo maka matsala. So sai ka bi komai a hankali. To sai fuska ta biyu. Shi fuska ta biyu, in ji Abama Asharar Falaki, ya ce shi ne wanda tauraron ƙamar ya kalle shi lokacin haihuwa kenan. Sauro fuska ta biyu Yakan zama mutum fari ne mai kwarjini, yana da kwarjini, sannan gemu baya fito masa sosai. Fuska ta biyu gaskiya ba sa samun irin, ba sa gemu baya fito musu a fuska sosai. Sannan ya to kuma sannan shi gashin kansa ma za ka gansu wasu irin jaja-jaja ne. Gashin kansa ba baƙi ƙirin ba ne ba, za ka gansu wani jaja-jaja hakan nan. Sannan idonsa shi gaskiya shi ma ba baƙi ƙirin ba ne ba, akwai ɗan jaja-jaja a idonsa. Sannan yana da ɗan rama a fuska, yana da tabo ko alama a fuskansa, yana da tabo ko alama a fuskansa. Wato shi ma ƙila ya ga yanka ko kuma dai tawadan Allah, akwai dai tabo dai a fuskansa. Kuma mutum ne mai yawan annushuwa, yana da tsayi madaidaici, yana da kuma faɗin ƙirji, sannan yana son mu'amala da jama'a sosai, yana son tufafi masu kyau, yana son idan ya yana yana so idan kuma yana ba da labari mutum ya tsaya cik yana jin abin da yake faɗi. Baya son yana ba da labari kuma ana wani abu na daban. Shi wani lokaci idan yana ba da labari, sannan ya guji ruwan sanyi. Wato idan kana fuska ta biyu ɗin nan ne, Aba Ma'ashar Falaki ya ce ka guji ruwan sanyi. Shi ne yake saka maka cututtuka da yawa, shi yake kawo rama a fuska, sannan yake sawa ya ga jini wani lokaci idan yana fitsari ko kuma zafi. Wato abin da dai ake nufi a nan cewa kai dai mai fuska ta biyun nan ka guji amfani da ruwan sanyi, domin wannan rama da kake fama da shi na fuska da kuma cututtuka da dai kake fama da su na yau da kullum, da kuma wani lokaci idan kana fitsari za ka ga kana jini zai fita ko a farko ko a ƙarshe, ko kuma ka ji kana fitsarin yana zafi. Wannan duk ba komai ba ne ba, duk sharrin ruwan sanyi da kake amfani. Aba Ma'ashar Falaki yake cewa da ruwan sanyi idan ka yi haka to abin zai zo maka da sauƙi. To sai a fuska ta uku. Mai fuska ta uku, in ji Aba Ma'ashar Falaki, ya ce shi ne wanda tauraron Zuhal ta kalle shi lokacin haihuwarsa. Sauro fuska ta uku mutum ne mai baƙin gashi, mai dogon haƙora, mai baƙin haƙora, mai dogon haƙora mai kyau, mai cikakken gemu, gemunsa shi wannan gemunsa yana fita, mai baƙin ido, yana da kuma alama a cikinsa, yana da alama a cikinsa. Mutum ne kuma mai son ya, amma kuma yana lalata su, yana lalata dukiya. Wato shi mai fuska ta ukun nan, kamar yadda kuka ji, yana da tabo ne a cikinsa kuma a lalata su, ma'ana baya kashe su ta hanyar da za su amfane shi. Wato baya a inda yana lalata dukiya a inda ba ta amfanarsa. A farkon rayuwarsa yana samun ɗaukaka, sannan ya wahala a tsakiyar rayuwarsa, kuma Cikin sauƙi yake samun dukiyarsa ba tare da ya yi wahala ba. Abin da dai ake nufi a nan gurin, shi mai burjin Sauro fuska ta uku, ɗan farko-farkon rayuwarsa yana samun dukiya, sai dai baya kashe su ta hanya da ya dace. To haka yake saka a ɗan tsakiyar rayuwarsa yake rasa wannan dukiyar, yake rasa wannan dukiyar. Amma daga ƙarshe a rayuwarsa dukiyar tasa za ta dawo. Kuma shi fuska ta uku ba irin mutum ba ne wanda zai je sai ya yi fama, ya yi fama kafin zai samu dukiya ba. A'a, shi cikin sauƙi Allah yake ba shi dukiyarsa, yake samun kuɗi da sauransu, ba sai ya je ya yi fama ba. Sannan kuma dukiyar tana dawowa daga baya kamar da muka faɗa. Sauro fuska ta uku suna son karatun addini, su ma suna fama da mahassada. Idan kuma malamin addini ne, to yana samun ƙiyayya sosai da sosai, don haka ya nemi dafa'i. Sannan addu'a tana da muhimmanci a rayuwarsa, musamman lokacin ƙarshen dare. Kai sauro gabaki ɗaya suna samun hijaba sosai daga ƙarfe 1 na dare zuwa wayewan gari. To, kai fuska ta uku, ko a yaya kake dai ka nemi dafa'i sosai, don sabida mahassada dai gaskiya za ka yi fama da su. Kuma lokacin da ma ya fi dacewa mai burjin sauro ya dage da addu'a shine daga ƙarfe 1 na dare zuwa fitowar alfijir. Wasu malaman ma suka ce ai wannan dai ba a cikin littafin, amma suka ce sunan Allah da mai burjin sauro ya kamata ya dinga karantawa shine sunan Allah na Ya Fattahu Ya Wahabu, Ya Fattahu Ya Wahabu shine me yake da suna, shine sunan Allah mai burjin sauro. Sai kuma ƙaddarar rayuwa. Wato mun gama da shimfiɗar burjin, mun yi fuska ta ɗaya, mun yi ta biyu, mun yi ta uku. Yanzu saura ƙaddarar rayuwa. A ba mu asharar falaki ya ce gidan rayuwarsa da jin daɗinsa. Burjin da ya farko a nan shine burjin sauro, tauraron Zahara. Rayuwarsa mai kyau ne. Wannan ana magana duka fuskokin ne sun yi tarayya a cikin nan gurin gabaki ɗaya. Ya ce rayuwarsa mai kyau ne da jin daɗi a cikin izza da ɗaukaka a farkon rayuwarsa, sannan yana samun rashi na kuɗi ko kuma damuwa a tsakiyar rayuwarsa. Bayan ya ci rabin rayuwarsa, arzikinsa yana dawowa wanda zai ishe shi har ƙarshen rayuwarsa. Idan kai sauro ne, ka kiyaye farkon rayuwarka yadda kake kashe kuɗi, don sabida shi ne yake affecting naka a tsakiyar rayuwa, ka zo kuɗi baya zama maka, amma insha Allahu za su dawo. Sai kuma ya ce gidan dukiyarsa, ya ce burjin da ya farko a nan shine burjin Jauza'u, tauraron Waɗaruɗu. A ba masharar falaki ya ce Allah zai azurta shi da arziki mai yawa. Wani lokaci gadon dukiyan yake yi ko kuma ya yi wani abu na bajinta wanda za a yi masa kyauta na wannan dukiyar. Ma'ana zai samu dukiya ba tare da ya sha wahala ba, ko kuma yana tonon zinari. Ma'ana dai dukiyarsa dai baya shan wahala gurin samun dukiya. Imma ya yi gadonsa, imma kuma ya yi wani abu ne na bajinta, ko kuma wani ya mashi kyauta na dukiyar wanda dukiya ce mai yawa wanda zai amfani da shi.
Ko kuma ma an masu irin haƙar zinari nan ne, sai ka ga cewa ya samu ɗaukaka ta wannan ɓangaren. So shi wannan mai burjin Sauru kenan, gidan dukiyarsa. Wani zai je an ce Sauru ne, to amma kuma an zo ana maganar yanzu mun yi karatu mun ce gidan rayuwarsa da jin daɗinsa, sai kuma ya ji an ce Sauru ne na farko. Sai kuma aka zo aka yi magana aka ce gidan dukiyarsa, sai ya zo a ji an ce Jauza'u. Ai kowane ɗan adam da ka gani yana ɗauke da wannan burjai 12 ɗin. Kowane ɗan adam yana ɗauke da su da ɓangaren da yake aiki a tare da shi. To amma ka haife ka a ciki, to shine ke zama burjinka, kuma shine kake ɗabi'antuwa da shi da sauransu. Shi yasa aka ji an ce gidan kaza tauraro kaza ne ke tare da kai, gidan kaza tauraro kaza ne da kai. To sai gidan uwansa maza da mata. Burjin da ya farko a nan shine burjin Sultan, tauraron Kamar. A ba mu ashirar falaki ya ce zai samu soyayya sosai a gurin 'yan uwansa, sannan yana samun alkhairi mai yawa a gurinsu, amma fa zai sha wahala a gurin wata 'yar uwarsa dan ganin rayuwarta ya kyau. Wato yana samun kulawa da jin daɗi da kuma alkhairi sosai a gurin 'yan uwansa, amma Allah yana jarabtarsa da wata 'yar uwarsa wanda ita kuma Allah ya ta 'yar haka haka. To shi kuma yana so ya ga cewa rayuwarta ya yi kyau, so zai sha fama a kanta, amma ya dage da addu'a, ba abin da addu'a ba zai yi ba a kanta insha Allah. Sai gidan iyayensa maza da mata. Burujin da ya yi farko a nan shine burujin Asadu, tauraron Shamsu. Sauro mutum ne mai yi wa iyayensa biyayya sosai, yana kuma samun alkhairi mai yawa a wurinsu. Wani lokacin kuma yana rasa ɗaya daga cikin iyayensa tun yana yaro. Idan kuma ya rayu da su, zai zama mai masu biyayya. To Sauro mutum ne mai son iyaye kuma yana musu biyayya, sai dai wani lokacin yana rasa ɗaya daga cikin iyayen nasa lokacin da yake ƙarami. Amma kuma idan Allah ya sa ya rayu da su, to gaskiya za su sha biyayya. Sai gidan yaransa da farin cikinsa. Burujin da ya farko a nan shine burujin Sumbulatu, tauraron Waɗarudu. Sauro mutum ne mai son yara sosai kuma yana samun yara maza da mata. Wasu za su rayu har ma ya aurar da su. Wasu kuma daga cikin yaran nasa suna rasuwa tun suna yara. To Allah dai ya kyauta. Sai gidan rashin lafiyarsa da illolinsa. Burujin da ya na farko a nan shine burujin tauraron, shine burujin Mizanin, tauraron Zahara. Yana zama mai yawan rashin lafiya. Sauro mutum ne mai yawan rashin lafiya tun yana ƙarami. Wani lokacin ma za ka ga kamar zai rasa ransa a wannan rashin lafiyar, amma kuma sai ka ga ya rayu yana yawan ciwon kai da ƙafafuwa da kuma ciwon zuciya. To idan ciwon zuciya kuma saboda shi mutum ne mai zuciya, shi yasa yake fama ma da ciwon zuciya yake. To ina tunanin akwai bidiyo na wanda ma na yi magana kan ciwon zuciya. To sai ku je ku duba ku gani. Ba iya Sauro ba, ko ma waye idan kana fama da ciwon zuciya, akwai inda na yi magana akan maganin ciwon zuciya, kuma majarabun ne gaskiya, ana amfani da shi kuma ana samun lafiya insha Allah, kuma bai da wahalan samu. Sai gidan mafarkinsa da tafiye-tafiyensa. Burujin da ya na farko a nan shine burujin Mizanu, tauraron Zahara. Sauro idan ya yi mafarki yawanci yana tabbata a zahiri. Sannan sauro bai cika tafiya ba Bai cika tafiya ba, sannan mafarkinsa kyawawa ne kuma. Kuma ba ma Falaki ya ce yawancinsu suna zuwa aikin hajji da kuma ziyarar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma gidan izzarsa da kuma mulkinsa. Ya ce burjin da ya yi na farko a nan shine burjin Dalhu, tauraron Zuhal. Sauro mutum ne mai girma, abin girmamawa musamman a gurin manyan mutane, kuma yana da kyawun aƙida. Wani lokaci sauro yana samun arziki a hannun wani babban mutum wanda yake sonsa. Sannan baƙaƙe sun fi yawa. Sauro to yana da samun, yana da abin, yana da girma kuma abin girmamawa ne, kuma manyan mutane suna son sa, kuma yana arziki a hannunsa, a hannun manyan mutane. To sai kuma gidan maƙiyansa da mahassadansa. Ya ce burjin da ya na farko a nan shine burjin Himlu, tauraron Marika. Sauro mutum ne mai yawan maƙiya daga cikin danginsa da maƙwabtansa, kai har da abokansa, amma kuma Allah yana kiyaye shi. To Allah ya kiyaye mu gabaki ɗaya. A nan muka zo ƙarshen karatunmu na sauro. Insha Allahu za mu zo mu yi sauro namiji kenan. Insha Allahu za mu zo mu yi karatu kuma akan sauro na mace nan ba da daɗewa ba ita ma. Matan da ya kamata mutum mai burjin sauro ya aura shine mai burjin aƙarabu. Idan ka aura aƙarabu ana samun arziki sosai. To Allah ya taimaka. Nan muka zo ƙarshen karatunmu. Idan wannan shine karonka na farko, to yana da kyau ka yi mana subscribe domin ƙara samun karatu irin wannan a koda yaushe idan mun yi.